Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, babi na 49. Sai a lokacin take bani labarin sun haɗu da wata yarinya a Umara wani shekara, yarinyar ta yi mata za ta saka a nemo mata yarinyar. Abin mamaki, lokacin da na shiga bibiyar yarinyar da ta bani labarin, ina gama bincikena na gano Nazneen ce, sai dai ga shi kun yi mata miji. Na ji tashin hankali, domin ina ganin Saifullahi cikin duhu tana shirin haɗiye shi. Sai na je zan taimaka mishi sai na ga 'yarka ta zo ta zaro shi da hannu bibbiyu. Shi ya sa ina tsananin addu'a da roƙon Allah, idan alkhairi ce Ubangiji ya dube mu da idanun rahama, idan babu alkhairi Ubangiji ya shiga lamarin. Ka san iyaye Larabawa da son yara, amma ba su san yacce za su kula da yaran ba, shi ne matsalar madam ɗina. Ita ya dace ta miƙe a kan yaron amma ita ke nunawa ta fi kowa son shi. Don Allah ka taimaka min Nazneen ta tsaya wa rayuwar Saifullahi. Wannan sha'ani ne na Ubangiji, ni ko Nazneen ba za mu iya maka komai ba, sai abin da Ubangiji ya yi. Amma insha Allah zan tabbatar ta zama matar shi, yacce za ta shiga rayuwar shi kuma wannan ban sani ba, sai abin da Allah ya yi, ya zo ya ganta. Insha Allah jibin nan za su zo. Ai ya zama wajibi ya zo ya ganta ma, domin tare muka zo da shi. Ya yi dai a hankali kafin ya zo kada ya zo ya ganta ya ce ba ya jin zai iya, domin yarinyata ba ta gama secondary school ba, za ta shiga aji shida ne yanzu. Murmushi Alhaji Mansur ya yi ya ce mishi kada ka damu, ko jaririya ce sai ya zauna da ita, kuma ko firamare section take sai ya zauna da ita don ƙaniyar shi. Nan gaba idan zama ya yi zama ba sai su nuna mana mu da muka haɗa su ba mu da iko da su ba, ƙarshe su nuna mana ai tare muka gan su. Don haka bar maganar ba zai so ta ba, ba na jin ya taɓa rainon so, insha Allah zai yi sai ya gane mata suna suka tara. Matar shi ta kuma roƙe ni alfarmar na nema mishi auren Nazneen, domin ita ɗaya ce za ta mamaye duniyar shi, ta yacce zai san meye so meye tausayi. Ta ce ya aure ta don yana tausayinta babu soyayya, amma idan ya zauna da Nazneen a hankali zai san meye so, domin ita ta zauna awa 2 ta ƙaunaci Nazneen, shi kuma zai zauna da ita na har abada, zai ƙaunace ta ya so ta sama da sauran. Lokacin da Saif ya iso ba ƙaramin shiri Gimbi ta yi mishi ba, don haka yana zuwa ya samu kyakkyawar tarba ta hanyar da ya dace. Haka ya sa shi fara kokwanton anya ya yi wa Gimbi adalci kuwa, domin yacce take haƙuri da shi. Haka ya sa shi tausayinta, duk da ba wani tausayinta na Allah da Annabi ba ne, aikin boka ne kawai ya shige shi, musamman wanda aka yi a gabanta. Tun da ya shiga ƙoramar daɗi tuni ya ji komai cif-cif, haka ya sa ya ƙara gigicewa. Kwana biyu aka yi ta buga love, an manta da kowa da komai sai zuba ruwan ƙauna ake. Asali ma mantawa ya yi ya yo rakiya shi da Nasif bai kuma bin ta kan Nasif ba har sai da aka kwana huɗu. Ranar na biyar sai ga kiran Abban shi a kan lallai ya shirya shi da Nasif ya je gidan Alhaji Adamu Malami Jajja, akwai yarinyar da zai gaisa da ita. Ɗauke wuta ya yi ya rasa bakin magana. Tashi ya yi daga inda Gimbi take ya ce wa Abban shi, "Abba ba dai aure ba?" "Aure za ka yi, yau nake son ka je ka ganta. Wannan umarnina ne ba shawara ba." "Ok shi kenan," ya faɗa yana kashe wayar. Yana gama wayar Nasif yana kiran shi. Yana gaya mashi shi ma shiru ya yi yana nazarin abin da zai iya cewa. "Nasif ina son matata, mai yasa ake ganin laifina da zama da ita? Ina son zama da ita a haka. Dole ne sai na ƙara aure? To wallahi ka san yacce za ka yi domin matuƙar aka saka ni dole na auri yarinyar sai ta gwammace mutuwarta da rayuwarta." Ya kuma hana Nasif magana sai bala'i yake. Kamar Nasif ɗin ne ya haɗa baki da Abban shi a nema mishi auren. Haka ya saka Nasif ya kashe wayar baki ɗaya. Haka ya yi ta faɗa kamar zai daki wani. Yana shiga wurin Gimbiya ya gaya mata. Gabanta ne ya faɗi kamar zuciyar shi za ta faɗo. Ƙwalla ya cika mata idanu ta ce mishi Allah sarki. Ubangiji ya sa a yi a sa'a. Ta faɗa idanuwanta na cika da ƙwalla. Haka ya nufi ɗakin shi ta shiga tana kallon shi. Ta ga sai mita yake kuma iya gaskiyar shi yake faɗin. Ita ta ciro mishi kayan sawa masu kyau wasu tsadaddun material na maza. Ta ajiye mishi sannan ta ɗauko wani turare mai bala'in ƙamshi ta fesa a kayan. Tana kuka. Hakan ya tsaya mishi ya shirya tsaf. Sannan ta rungume shi tana kuka. Rungume ta yayi yana buga bayanta har ta yi shiru. Kiran shi Nasif ya shigo mishi. Kamar ya zuba mishi ashar ya ɗauka yana faɗin, "Ba na son iskanci, gidan baƙonka ne da ba za ka shigo ba? Tsoron matarka nake ji kada ta watsa min wulaƙanci."
Ya faɗa yana dakewa. Haka ya fito da rakiyar Gimbi har harabar gidan. Suka fita, tana ganin fitarsu ta koma ɗakinta. Ta fito da madubinta ta shafa tana kallon Boka Mai Duniya ta ce mishi, mahaifin shi ya tura shi neman aure. Zan bincika na ga mai yake ciki. Gyaɗa kai ta yi, hawaye ne yake zubar mata. Kada ki damu, yanzu yana hannunki babu abin da zai faru. Gyaɗa kai ta yi a karo na biyu. Idan na ga yarinyar ba zan bar shi ya aure ta ba. Zan cusa mishi tsanarta. Kin ji ko? Kada ki damu, zan san yacce za ta yi da shi. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, ban san me yasa suke min haka ba. Ki yi biyayya, haka zai saka ya tsaya a tare da ke. Daga nan Sahad Store suka nufa Nasib ya yi sayayya domin Abbansu ya gaya mishi yarinyar ƙarama ce, ya yi masa kwatancenta. Ai kuwa Nasib ya ƙunshe dariyar shi har suka gama sayayyar har da ƙaton don, suka nufi Villa. Tun da suka shiga ake binciken su, sai da aka gaya wa Alhaji Adamu ya ba su izini suka shiga cikin gidan. Ka taɓa shiga Villa? I, tun da ga mu nan a ciki, ɗan iska kwaɗayayye. Murmushi Nasib ya yi bai ce komai ba har suka isa gidan. Tun kafin zuwansu Alhaji Adamu da kanshi ya dawo gidan, ya zo ya tsaya aka gabatar da duk abin da za a tarbe su. Ita Nazneen ɗin kiran Huda aka kira ta shirya ta, domin ana son kada ta yi shirme. Har suka iso tare da shiga cikin gidan suka gaida Alhaji Adamu da Innayo. Ganin su kawai jikinta ya yi sanyi. Ba ta kawo mijin zai ba ta mamaki ba. Waye zai ga Saif ya ce yana da mata? Ba ita ba hatta Munayya da ta gigice da ke gidan har da su Amra da suka zo tarbar saurayin Nazneen da suka koma falon da aka ajiye 'yan matan suke shige da fice wurin shirya musu kayan ciye-ciye har suka gama. Kafin can Amra da Saif ya yi tsammanin ita ce budurwar. Nasib da ya san komai murmushin mugunta ya yi, domin ya gama saka ranshi akwai gurmi. Ta kuma shigowa ta ce musu ku yi haƙuri ana kawo ta. Ta faɗa tana mai fita daga falon. Sunkuyar da kai Nasib ya yi yana dariya. A fusace ya juya ga Nasib yana zabga mishi harara. Uban me? Da Allah cika ni. Ba ni sweet ɗina, wallahi idan baki bani sweet ɗina ba sai na gaya wa Papa ya shiga tsakaninmu. Nazneen ta faɗa daidai bakin ƙofar. Ba zan baki ba, don Allah ki nutsu mu shiga kada ki ba wa Abba kunya. In ji Naila. Wallahi ba zan shiga ba sai kin bani sweet ɗina Naila. Kai Nazneen, ta ya za ki saka wannan sweet ɗin a bakinki ga shi ƙato? Ni dai ba ni kawai. Haka ta miƙa mata suka shiga cikin falon. Ita Naila bakinta ɗauke da sallama. Boss Baby kuwa da harara ta shiga. Kallon wasu 'yan jariran yara ya yi a tunanin shi ƙannen yarinyar da ya zo gani ne. Bai kula su ba ganin Nasib yana dariya tare da amsa gaisuwar Naila. Har yana tambayar ta cikin natsuwa take ba shi amsa. Kafin ya juya ga Nazneen ya ce mata amaryarmu. Tura baki ta yi tana kallon shi kafin ta ce mishi ni ba amarya ba ce. Ni da Naina ba ta gama min wanka ba ne za a kira amarya. Sosai Saif ya kalle ta a ranshi ya ce shegiyar yarinyar nan ce ta Egypt. Ƙura mata idanu ya yi, ai kuwa ta murguɗa mishi baki tana faɗin, da wanda zai zage ni ne? Allah zai saka min, ta faɗa tana kallon shi. Nazi, ke ƙyale ni zagina yake wallahi. Amma ba Abba ya yi maganar a daina ba? An ƙi a dainar, ta faɗa tana hayayyaƙo wa Naila. Da yake ba ta iya faɗa ba sai ta yi shiru. Nasib da ya ci dariya a ranshi ya ce mata Malama Nazneen ko? Ga shi nan mun tare da ɗan uwanka kuma amininka Saifullahi Khalid Mansur Katagum ko? Mijin Unaisa marigayi. Yana da mata mai kama da gunki mai ran gwangwan. Kamar an watsa mishi ruwan zafi haka ya ji kalaman daga bakin shegiyar yarinyar mara kunya da tarbiyya. Miƙewa ta yi ta ce mishi, da za ka zo Abba Mansur ya ce ka bi ni a hankali ni yarinya ce. To me za ka yi da ka miƙe kamar Superman? Ta faɗa tana ɗaukar abubuwan da aka kawo musu tana ci hankalinta na kan abin, amma har ta san ya miƙe. Nasib wallahi ka ji na rantse da Allah ba zan raini wannan abin mai kama da aljanu ba. Ka manta tsamiya da kuka ce ƙarewar kama da aljanu. Kwantar da hankalinka yarinya ce fa kuma wannan ai bai wuce wasa ba. Don haka ka nutsu mu yi magana da ita. Uncle Nasib ka ba shi abin da aka dafa ya ci, amma ni bai isa ya gaya min magana ba. Ta faɗa tana miƙewa za ta fita. Wai a rasa kaf matan Najeriya da wacce za a haɗa ni da ita sai wannan ƙwailar da ƙirji kamar allo. Kut ta juya tana kallon shi. Da farko na so na je na gaya wa Papa ba zan aure ka ba, amma yanzu da ka faɗi haka wallahi sai na aure ka. Kuma da kake kira na ƙwaila daɗin abin ni ma mace ce. Kuma da ka ce ƙirjina kamar allo wallahi ko makaho ya shafa ya san ina da shi.
Rufe mata baki Naila ta yi ta ture hannun ta ce mishi, "Tun haɗuwarmu a asibiti na fahimci ƙaddara za ta haɗa mu, kuma na rantse tun da ka kira ni ƙwaila sai na aure ka, kuma ka rubuta a ƙofar gidanka, Saifullahi ƙatoto mijin ƙwaila." "Ke ni ne ƙatoto?" Ya tambaye ta a tsawace. Sai da ta isa bakin ƙofar fita ta ce mishi, "Eh an gaya maka ƙatoto ba, kama kake da ƙaton bishiyar kuka matattarar aljanu, ka zama matattararmu kenan." Kan uba, ni kike yi wa rashin kunya? An yi maka ɗin. Ta fita da gudu. Sai da ta isa bakin ƙofar fita ta ce, "Oho ƙatoto mijin ƙwaila." Dariya Nasif yake a kan kujerar sai da ya sauko ƙasa har yana riƙe cikin shi. Naila kan tsoro ya kama ta kamar ta sake fitsari tsabar tsoron Saif. Nasif dariya yake har yana riƙe cikin shi. Can an zauna ana jiran feedback sai ga Nazneen ta wuce kamar walƙiya. Tuni ta cire kaya ta saka wasu riga da wando har da hula da sneakers. Ta nufi falon Papa da ake tuƙa rigima. Munayya ta ce ta fasa Tahir ita Saif take so. Tana shiga ta ce, "Yo ko mutuwa kika yi kika dawo ai babban goro sai magogin ƙarfe. Daga yau ki fara kira na Mrs. Katagum, matar Saifullahi Katagum." "Papa ni ya yi min, aure kuwa ba fashi ko a nan guzuri da wuta babu gudu babu ja da baya, sai na auri mijina domin nawa ne ni ɗaya." "Alhamdulillahi Nazneen dear, Allah ya yi miki albarka." "Ya yi miki?" "Papa ai idan kana jin ya yi to ɓata lokaci ne, ni Yaya Saif ya yi min." Ta faɗa tana ɗauke kanta daga mugun kallon da Innayo take mata. A to harara ba duka ba ne, zagi ba ya komai duk abin mutum zai yi bai isa ya lalata wannan auren ba. Haka kawai aka min baƙin cikin Dr. Tahir, to wallahi mutum bai isa raba ni da soulmate ɗina ba. Papa idan za a haɗa min kaya ba na son Italian furnitures, Turkiyya da Indiya sai kayan kicin China nake so. An gama. Daga haka ta fita ta samu Naila tana ba su labarin yacce aka yi a falon. Tsaki ta yi ta ce mata ki fara kira na Mrs. Katagum tun wuri. Ta wuce tana nufar kicin. Manyan tumaturi ta ɗauka ta fita, ta nufi inda keken Adnan yake ta zuba tumatirin a kwandon keken na gaba. Sannan ta koma ciki da gudu. Ta ɗauko mark pen ta zo jikin motar ta shiga rubuta Aisha Nazneen Adam and Saifullahi Mansur Katagum, Mr. and Mrs. Katagum, ƙatoto mijin ƙwaila. Juyawa ta yi ta koma wurin zamanta bayan ta zana emojin gwalo. Sai da ta bari sun fito har Papa ya raka su ya koma ciki, ta fito a kan keke tana tuƙawa ta ce, "Ƙatoto mijin ƙwaila, amshi proposal ɗina." Ta sake mishi tumatirin da ta ƙunso fus kake ji. "Ka kira ni Mrs. Katagum matar Saif ƙatoto mijin ƙwaila." Ta faɗa har da wani masa kiss. Juyawa ya yi ya kalle ta idanuwan shi yana cika da ƙwallar baƙin ciki da takaici. Yau shi ake ci wa zarafi. Shiga motar ya yi ya cire rigar har suka fita daga villa. Yana fita ta yi tsaki idanuwanta ya yi jajir. Hawaye suka fara zubo mata. Can bayan gidan ta je ta zauna tana kuka. Domin kawai ta faranta ran Papa shi ne ta amshi auren. Don duk diya sun gaya mata ana can ana rigima a kan a fasa neman, a koma kan Munayya. Da tun farko sun ce ba su son mai mata. Ita da farkon jin mai mata za ta aura, irin gajarabul ɗin nan ne za a kawo. Sai ta ga Saif ɗin irin husband material ne. Lokacin da suka shiga gaishe da Alhaji Adamu, ta gamsu ta yi asara. Shi ne ta birkita Innayo da barazanar za ta kashe kanta matuƙar ba Saif aka ba ta ba. Shi ne suka zo za su ɗaga mishi hankali, shi kuma ya ce musu hukunci yana hannun Nazneen, ku yi fatan ta ce ba ta son shi. Idan ta ce tana son shi ba makawa zan mara mata baya. Tana shiga ɗaki ta yi musu wannan rashin kunyar da tijara ta fita. Daga nan aka kashe maganar. Amma Munayya sai da ta sa kuka ita gara a gaya mata ko ba su ne suka haife ta ba. Ta ya komai za a ce sai Nazneen ba ita ba. Kuka da ihu da birgima. Dariya Amra ta yi ta yi mata tana faɗin ai kin makaro. Dama baby ba ta son shi za ki yi. Ke ko ba na son shi yau zan fara son shi. Lokacin da aka ce zan auri Yaya Tahir ai baƙin ciki suka min. Da ina nan ana kirana Mrs. Dr. Malamu Jajja. Yanzu kuwa na koma Mrs. Katagum. Ta faɗa tana zama a kan kujerar da ke ɗakin Munayya tare da crossing leg kamar wata babba ta kalli farcenta tana faɗin, "Ni ba na son tashin hankali, amma idan kika sake raina ya ɓaci a kan ambaton Hubbi za mu samu matsala. Ki fita daga harkar Hubbi, nawa ne ni ɗaya. Daga kaina ya gama aure idan ba ki sani ba. Saifu mutuwa ce za ta raba ni da shi. Duk wanda ya kuskura ya shiga tsakaninmu."
Taɓe baki ta yi tana ɗaukar sweet ɗin da ta gani ajiye ta ɓare, ta ajiye shi a wurin suna kallo ta ce musu, "Kin ga wannan sweet ɗin a buɗe yake." To masu saurare, bari mu dakata.